Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masana ko masu riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wani maudu'i wanda muke gani yana tasiri da alfanu wajen ci gaban sha'anin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Yau dai muna karɓar bakuncin shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa reshen jihar Zamfara, Barista Junaidu Abubakar Mafara, kuma shine dai lauyan nan mai zaman kanshi mai shekara Chambers. Kuma za mu tattauna ne kacokan akan matsaloli waɗanda suka dabaibaye sha'anin tahiyar da harkokin shari'a a jihar Zamfara da ma ƙasa Najeriya. Idan waɗanda Allah ya ba dama suka yi bibiya akan rahoto na musamman da jaridar Daily Trust ta yi ranar Lahadi, sun yi fashin baki akan yadda al'umma suka fara ja da baya-baya da kuma rashin nuna gamsuwa ga tsarin yadda aka tafiyar da sha'anin harkar shari'a a faɗin ƙasa Najeriya, la'akari da matsalolin da suka dabaibaye ɓangaren da kuma a abubuwan da matsalolin suke haifarwa, inda ma muka ga an yi inkiya cewa jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jiha wadda al'umma yanzu suke yin ƙashin kansu, suna ɗaukar hukunci da hannunsu ba tare da la'akari da cewa akwai hukumomi na shari'a ko kuma hukumomi na tsaro wanda da haƙƙin tabbatar da yiwuwar abu ko akasin haka. Wannan dai muna ganin matsala ce wadda da a ce ɓangaren lamuran shari'a za su tsaya su yi abin da ya kamata, kuma gwamnati za ta ba su 'yancinsu su gudanar da abin da ya kamata, to waɗannan matsalolin za su takaitu kuma al'umma za su yi building confidence ɗinsu ga sha'anin harkar kotuna. Mun sha ji, mun sha faɗa, ana nanatawa, shari'ar da ya kamata a yi ta cikin wata 2, 3 a kammala tana iya lashe tsawon shekara 10 ana taika dawo. Matsaloli daga lauyoyi, matsaloli daga alƙalai, matsaloli daga yadda ma aka tafiyar da ita shari'ar kanta. Matsalolin ga sunan birje. In ka tafi gidan yari, yawan 'yan hursuna masu jiran a yi musu hukunci sun ruɓanya waɗanda an kai ke hukunci so uku ko so huɗu. Ga sunan inmate awaiting trial babu dalili. Matsaloli na 'yan sanda, matsaloli na ma'aikatar shari'a, na matsaloli na kawo shaidu kotu, rashin zaman alƙalai. Waɗannan abubuwan su ne zaka ji mai shari'a wanda ka biya bashin naira miliyan 1 ya yi wasa, shari'a sai ta ce miliyan 1 har ya ɗiba cikin kuɗin shi kamar a kai ƙarshen ta. Matsaloli ne birjit. Shi kuma yanzu dai shi yake shugabancin ƙungiyar lauyoyi, su stakeholders ne masu zaman kansu a cikin sha'anin gudanar da harkar shari'a. Don haka muka ga akwai buƙatar mu jawo shi a nan ɗakin domin tattauna wannan matsalar da kuma bibiya akan yadda za a yi a inganta sha'anin harkar shari'a kuma a magance waɗannan matsalolin da suke addabar ɓangaren shari'a a faɗin ƙasa Najeriya. Barista, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta kamar kullum, Saratu Muhammad. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga tattaunawa kai tsaye. A barista.
Na'am.
Al'umma sun fara kusan, ko kuma za ka ga al'umma sun yarda cewa akwai matsaloli tattare kamar yadda ni hida da suka dabaibaye matsalolin harkar ta da shari'u a faɗin ƙasa Najeriya, kotunan musulunci da wayan conventional courts da muke da su. Matsalolin nan wasu naku ne lauyoyi, wasu na alƙalai ne, wasu na gwamnati ne, wasu na mataimaka ne masu aiki a hukumomin shari'a. Abubuwa ne wayanda an yi accumulating ɗinsu over the time. A ba ku dama kuma a ba ku kuɗaɗen da ya kamata a walwala matsalolin nan. Mun gani JUSUN ta yajin aiki na watanni duk akan yadda za a inganta wannan matsalar. Wai a naka gani, waɗanne al'amura ne suka tattaru suka haddasar da wa'anga matsalolin ɓangaren shari'a?
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Dokta, kamar yadda ka yi bayani, lalle akwai matsaloli da dama a ɓangaren shari'a ko kuma tafiyar da shari'a a ƙasar nan baki ɗaya, ba wai jihar Zamfara kawai. Amma dai gaskiya wasu jihohi sun ɗara wasu, saboda wasu akan yi kuma cikin lokaci a ƙare. Zan yi magana akan abin da shahe mu nan jihar Zamfara. Akwai matsaloli kamar yadda ka faɗa, shari'a da ya kamata a ce an cikin wata 2 sai ta ɗauki shekara 2 ba a kammala ta ba. Kuma za ka ga cewa gidan yarinmu ya cika da mutane waɗanda ke jira a yanke musu hukunci. So abu na farko da ni a nawa tunani nake gani shine ya kawo wannan matsalar, gaskiya akwai matsalar judicial autonomy da ake magana,
rashin
ba ɓangaren shari'a cin gashin kai na kuɗaɗen da ya kamata gwamnati na ɓangaren executive masu zartarwa su dinga ba su domin tahiyar da wannan ɓangaren. In ka duba Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce musamman a nan jihar Zamfara kotunanmu suna da su, ba su da su. Yanzu akwai maganan ma harkar intanet ɗin nan. Jihohi da yawa suna amfani da shi.
Da e-filing ɗin da ake.
Na E-filing. Ba buƙatar sai ka tura nan da ka gama haɗa duk takardunka, ka yi typing ga kwamfutar ka ko ga wayarka ta hannu, ka tura, ka biya kuɗi, ka yi komi, kuma nan take in ka tura za a gani a tura ma abokin shari'a ka, a ba ku ranar take ku gani ku zo.
Jayayyarka.
Ba ya ma ya yi sauƙi, ya yi tahiya cikin lokaci, sannan kuma ya yi zama abin da bature ka ce ma convenience, wato yana gamsarwa, ma'ana cikin lokaci ya sha ƙare.
Amma yanzu sai an yi ta yawon biyan chambers chambers.
Sai an yi ta yawo. In ka buga takardunka ka shiga musamman a high court, sai ka kai ka tsaya a biya da kuɗi. In ka biya kuɗin ƙara da doka ta ce a biya, sannan a ɗauka ana turawa office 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 har a dawo kotu, sannan a zo a kawo ma a ɗauka kuma a kai ma abokin shari'a ka. So duk wannan abubuwa suna kawo tsaiko. So idan ana son a inganta ta yadda shari'a a jihar Zamfara, gaskiya sai an samu wannan financial gashin kai na kuɗi a ɓangaren shari'a.
'Yancin gashin kai.
Shi zai ba shugaban wannan ɓangaren, wato chief judge, alƙalin alƙalai nan jihar Zamfara da alƙalin alƙalai mace ce, shi zai sa duk gyaran da ya kamata su yi na kotuna su yi, duk kayan aikin da ya kamata su yi su sayi, duk abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa alƙalai sun samu natsuwa sun yi aiki yadda ya kamata. Abu na biyu kuma, musamman ga harkar shari'a ta laifuka, akwai Ministry of Justice, wato ma'aikatar shari'a da ke ɓangare ne na zartarwa under executive.
Shari'a. Na.
To su ma suna fama da ina su 'yan matsaloli, musamman kiran shaidu. Sai haga an tuhumi mutum da aikata laihi, ɗan sandan da ya bincike ne a yi mai transfer daga Gusau an kai shi Port Harcourt ko an kai shi Lagos ko an kai shi Benin a Edo. So dole sai an kirawo shi. To waɗannan kuɗin ana samun matsala yanda za a tura signal a can command ɗin shi a ba shi kuɗin da zai shigo mota ya zo ya wurin bacci da ni. Sannan ka duba bayan wannan, gaskiya ne akwai matsaloli daga mu kanmu lauyoyi. So amma matsalolin in ka duba su dukansu sun tattara ne saboda
Sha'anin matsalar gudanarwa.
Gudanarwa. Idan yanzu ita ɓangaren shari'a aka ba su gashin kansu, to za su zauna daidai su tsaya, kuma kowa da ɓangaren ma'aikatar shari'a da mu lauyoyi da 'yan gidan yari da 'yan sanda, wallahi kowa zai gyara zama ne.
Na.
Amma an samu matsala ba kayan aiki ko babu wannan lauya ya zo yau kotu an ce ga matsala ba za a zauna ba.
Ko mai shari'a bai da lahiya bai hito ba.
Bai hito ba. To kaga dole a samu wannan matsaloli, ya kasance cewa shari'a ba ta gudana ba yadda ya kamata ta gudana.
Na.
Amma dai cikin ikon Allah ga yanzu an ɗan samu ci gaba musamman a ɓangaren shari'a court. Mai girma alƙalin alƙalai na jihar Zamfara a satin da ya gabata ko sati 2 da suka wuce ya ƙirƙiro na aka ce ma practice direction, wanda ya ƙayyade lokutan da za a yi kowace shari'a, abin da ya shahi kotunan shari'ar musulunci, magana gado, magana sakin aure da hul'i da sauransu. To duk an ƙayyade musu lokuta, kuma dukansu ina ganin babu wanda zai wuce kwana 90. Sannan aƙalla wata 3.
Aƙalla wata uku.
Akwai ma wanda za a ga cewa sati 2 ne an yi an gama. Sannan neman ɗagi da ake wa lauyoyi da 'yan ƙara, wanga ya rubuta takarda yau, gobe ya rubuto, jibi yau ya tai asibiti, a'a, kada ya wuce ɗagi sau biyu ga kowace irin shari'a wadda ta shahi Islamic personal law.
Ga kowace irin shari'a. Na.
Abin da ya shahi doka da ta shahi musulmai kawai, wanda ya shahi rabon gado, aure da sauransu.
Na gane. Na. Na mu'amaloli dai na mutane.
Mu'amaloli na To shine.
Na.
To saboda haka ga abubuwa ina ganin su ne suka kawo tsaiko ga ainihin tahiyar da shari'a a cikin wannan jiha.
To, bismillah.
Barista, ga dukkan alamu al'umma sun fara nuna rashin gamsuwarsu da tsarin tafiyar da shari'a, musamman la'akari da matsalolin cin hanci da ya dabaibaye al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lamuran shari'a, me zaka ce akan haka?
To, Hajiya, matsalar cin hanci ita magana ta gaskiya matsala ce
A ɓangaren shari'a.
Shari'a.
Eh, ba wai ɓangaren shari'a ba kawai.
A no, mu concern ɗinmu shine.
Eh, amma dai ina shimfiɗa ne.
Ok to.
Matsalar cin hanci matsala ce da ta babbaye ƙasar nan baki ɗaya, kuma akwai ta ko'ina. Akwai ta cikin aikin gwamnati, Akwai ta ɓangaren jami'an tsaro, akwai ta ɓangaren ko ina dai, kotu da ina duk akwai ta. To kuma ba zan ce ɓangaren shari'a in keɓance shi ko in cire shi in ce babu. Magana ta gaskiya, duk inda ya za akwai al'umma dole a samu ɓata gari, gurɓataccen mutane wanda su ba abin da suka samu gaba sai me za su samu. Wasu kuma ba ma abin da za su samu ba, a'a, don me za a ce ko me don me za a ce wani zai kawo ci gaba. Don haka su ko da yaushe abin da bature ka ce ma saboteurs, abin da suke kari in su haga majaka baya, in su haga wani zai kawo ci gaba, to za su bi ta kowace
Masu jakar baya ga al'amari.
Durƙushe.
hanya su durƙushe tahiyar nan. So saboda haka za su iya amfani da cin hanci. Kuma cin hanci in wani na da ƙarfin zuciya na ya kauce mashi, wani bida bisa la'akari da tattalin arziki da ya addabe mu a ƙasan nan, rashin harakayi, rashin kuɗi. Yau albashi in ka duba bai ta kara karya ba, ba wani albashin kirki ake biya ba.
Wallahi.
Sannan akwai allowances da doka ta ce a bayar, an jima ba a ba da su ba.
Ta ce a baya.
Duk da yake dai ga gwamnati yanzu ta shi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya yi ƙoƙari ya raba wa alƙalan jihar Zamfara baki ɗayansu motoci.
Motoci kaf.
To muna yaba mashi ana kuma ƙungiyar lauyoyi ta ji daɗin wannan kuma ta yaba mishi.
Ka san in ka tuna hirar da mun kai last, ka ce akwai kotun da alƙali mota haya ka shiga da mai shari'a da wanda aka ƙara.
Eh, mota da ƙwarai da gaske.
To kaga
So kuma ya biya mai, ƙila ma ya ga wani abu ya sai mishi. To a za a yi gobe a kawo shi gaba ne in ya dubi hajiya
babu shari'a.
Zai ji nauyi.
dole zai ji nauyi. To duk kuma corruption ba wai sai an ɗau kuɗi an bai ba.
Ƙwarai?
Akwai corruption in kind and in cash, kamar wadda bature ka cewa.
Ƙwarai.
Corruption yana zuwa ta hanyar kyautata wa mutum. Na san ina da shari'a wurin ki hajiya, baki ma ƙila sanni ba. Sai in zo kawai in kyautata maki wani ko na san kina son wani abu, ko in ganki mota ki ta samu matsala, in tsaya in canza maki taya, in yi mi ki ta goda ki wuce, sai gobe ki ga an kawo ni gaban ki. So duk irin wannan abubuwan duk haraka ne na corruption, ba wai dole sai an ɗauki kuɗi an ba. Saboda haka gaskiya ne akwai mutane da yawa waɗanda sun fara fidda ransu saboda harkar corruption da daɗewa ana yin kes a gaban kotunan mu ba a ƙare ba. Kamar da dokta ya ce kana bin miliyan 1, amma saboda wahala ta ɗaukar lauya da biyan kuɗin kai sammaci da ta heka dawo a yi shari'a kuma a ɗauka ƙara, kana Shinkahi kotun ofa shari'a ko Shinkahi ta yi hukunci ya ɗauko ƙara zuwa ga Sokoto, sai ka shigo mota ka taho a yi watanni kuma ana yi ko shekaru.
Gaskiya eh.
To in ka tsaya ka yi lissafi sai kusan ƙire-ƙiren kuɗin da ka yi ta kashewa sun kusan yawan ko ma sun
Da kai amfani da su.
Kuɗin da haka son an so maka.
wuce kaka zuwa so sai a ga cewa to me riba. Shi yasa mutane wasu in dai aka shiga gabansu to sai su bi duk hanya ta lalama su yi sulhu in sun samu. To a wannan za mu wasu su yi Allah ya isa, wasu kuma a roƙe su su yahi. Eh.
To barista, ina so har yanzu kamin mu hita matsalar cin hancin nan.
Na'am, na'am. Mm.
A za ka ga mun sha samun cases alƙalai, in ka dubi musamman yanzu mu ɗauki misali alƙalan high court.
Mm.
Ai kaga suna da albashi aƙalla ba a ƙasar ba mai kyau.
Mm. Mm.
Kuma allowance allowance yan jesin nan dai tana iya yi na a ga cewa an kyautata musu. So amma sai ka ga har yanzu aka na samun cases mun sha gani na a tuhumi cewa ana kai ma alƙalai kuɗi. In ka lura recently shari'ar da aka yi ta cire tsohon babban alƙalin alƙalai na ƙasa Onegon, magana ce ta an zarge shi da badakala ta cin hanci da wasu kuɗaɗe wanda ana ganin bai iya bayanin inda ya same su ko asalin su.
Mm. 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 Mm.
Kuma sai ka ji an ce lauya da ya kamata ya zo ya baje ƙwaƙwalwa ta yi ya yi wani shari'a ya dawo yana dillanci. Shin kana ganin matsalar ta cin hancin daga lauyoyin ne su da ke ƙoƙarin ansowa su kai koko daga wanda ake bani?
To, Malam Anas, ina tabbatar ma kuma yana bugun gaba mu jihar Zamfara har yau mu taɓa samu wani alƙali na high court waɗanga da ka aiki yanzu wanda ake tuma da harkar cin hanci ba.
Babu.
Babu shi duk tun daga chief judge har alƙali na ƙarshe wanda an ka naɗa ba daɗewa ba.
Na ƙarshe.
To babu wani alƙali yau da muke da record ko ta hwatar baki ko rubuce ko a kai shi ƙara ga hukumar da kula da alƙalai ta cewa ana zargi ne ko an kama shi da cin hanci ba. Amma mun sani mun shaji a wasu wurare daban ana samun wannan. Kamar yanzu
Kamar kotunan shari'ar musulunci misali.
to kotunan shari'a musulunci su ma gaskiya A ƙungiyance NBA ba mu taɓa samu wannan record ba, ba mu taɓa samu ba. Kuma kamar yadda na gaya ma mutane, suna maganganu in suka ji an yi abu wani wuri sai su alakanta shi a wani wuri.
Na.
To amma dai jihar Zamfara Allah ya taimake mu, ba mu da wannan record ko kuma ba mu da wannan an tuhuma da ake wa alƙalanmu.
Na.
Kamar yadda kuma ka ce, gaskiya ne, mun samu labarin wani alƙali can a waje, ba nan jihar ba, an same shi da kuɗaɗe a gidansu inda ya kasa bayanin su.
Na.
Amma dai shi ma ƙarshe ka ga da harkar ta kaya.
Na.
Sannan kuma baka cewa kuɗin nan na cin hanci ne ko ba na cin hanci ne, domin babu shaida da tabbatar cewa cin hanci ne. Illa dai an saba ma doka cewa kuɗi da su haka kaza bai kamata mutum kowane iri ba, ba wai ma'aikacin shari'a ko alƙali ya aje su a gida ne ba. Dole kuɗi a kai su a banki bisa ga ƙa'ida ta doka da gwamnati ta ƙirƙiro, abin da a turanci ake ce ma cashless policy. To wannan shine.
Okay.
Amma dai alhamdulillah a jihar Zamfara ba mu da wannan record.
To, je.
Kwamishinan lamuran shari'a na jihar Zamfara ya ayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara ba ta da kuɗin aiwatar da tabbatar da 'yancin ɓangaren shari'a, la'akari da ƙarancin kuɗi ga gwamnati.
Na'am.
To yanzu a ina aka kwana?
To, Hajiya, wannan ba ni ya kamata a wannan tambaya ba domin ba ni cikin gwamnati.
Eh, to amma dai ai okay to.
Amma
Eh, ina zuwa. Eh, amma dai muna sane domin mu kanmu ƙungiyar lauyoyi ai mu muka yi
Kuka shiga tsakani.
Shiga muka ma yi ƙoƙari muka yi faɗan da yasa har aka kai ƙarshe ga cewa su gwamnonin Najeriya gaba ɗaya suka aminta su baiwa ɓangaren shari'a gashin cin gashin kanshi na ɓangaren ko kuma na kuɗi. Jihar Zamfara, mai girma Chief Judge ta jiha ta bayyana mana mu NBA a ƙungiyance cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya samu doka da tabbatar masu da cin gashin kansu, ya samu ta hannu lokacin da aka rantsar da mu a zaɓen da aka yi watan Julai da ya wuce.
Da ku zaɓen da aka yi nan.
To kuma muna labari cewa ana na ana shirye-shirye wadda za a yi a tabbatar da zartar da wannan ko kuma tane don wannan dokar. Kuma ga abin da muke jin bayani cewa ana ɗan samun matsaloli ne na budget, domin kuɗin gwamnati ba za ka kashe su ba haka kawai.
A tsare suke.
A tsare suke, kuma da an kai su a budget dole haka za a zartar da su. In ka kauce baka bi wannan ƙa'ida ba, to ga doka ta ƙasa ka yi laifi, kuma za a iya tuhumar ka ko da gwamna hake ko bayan ka bar mulki. To ga bayanin da muke samu cewa ana tsare, amma wannan magana da kuka ce Attorney General yayi na cewa babu wa'annan kuɗi
Ya
Da za a tabbatar da
a ƙasa.
su da za a yi, to yanzu nake jin ta gaskiya for the first time.
'yancin ɓangaren shari'a. To kuma hujjar da ya ba da, ina ji a hirar da suka yi, shine ita dokar, wato wannan judicial autonomy law ɗin da aka samu hannu.
Idan law ɗin ta Zamfara State
Ai abin da ta ce, idan aka biya albashi, sauran kuɗin da aka yi rara su ne aka ce a raba kowane ɓangare a bashi. Ya ce to in the case of Zamfara, to ba kuɗin da suke zuwa ko albashi ba ya yi.
A bashi. Ba biya.
So kuma doka ta ce in an biya albashi, rara ita za a raba.
Za a raba.
Ya ba da misalin cewa iya sanin shi duk wata gwamnati na cin bashi na naira miliyan 600 ta ida badawa sannan ma a biya albashi.
Bashi. Sosai.
So kaga idan ka saurare shi, ba yana magana ba ne ƙila da kai, yana magana based on reality na abin da ke on ground. In doka ta ce sai an yi albashi a rara, to ba rara. So ga yanayin da mun ka samu kanmu, gwamna kuma ya samu doka hannu, to ya za ta kaya?
To, ita magana ta gaskiya, ka gani ba jami'an gwamnati ba ne, kuma ban san abin da gwamnatin jihar Zamfara take samu ba.
A yanzu shi yana magana a yawun gwamnati ne.
Ina zuwa. Sannan ita gwamnati ban san abin da take albashi ba, ban san abin da ya rage ba, kuma ƙungiyar mu ta lauyoyi ba ta sani ba. Kuma ba ni zaton mai girma Attorney General na jihar Zamfara ya zo ya gaya wa ko ya duniya wa magana wadda ba haka take ba.
Duniya.
To kaga idan magana ga da ya haɗi gaskiya ne, to zai eh to ya to kaga zartar da wannan dokar ba zai yiwu ba.
Ai gaskiya ne don bai inkarin ta ba har yanzu. Kuma ba wanda ya hito a gwamnatance ya inkarin ta. Wannan dokar da gwamna ya samu hannu. To in this case gwamna ya samu doka hannu, ta zama doka, kuma an ce ba ta zartuwa, to sai a yaya?
Eh, To abin da ya kamata a yi, ni bisa ga shawarata, ya kamata gwamnatin jihar Zamfara ta zaƙulo hanyoyi da za ta samu kuɗin shiga na cikin gida, ba abin da muka jira Abuja ba wanda aka bai a Federation Account. Allah ya muna arziki na albarkatu na cikin ƙasa, zinare da sauransu.
Ga na noma.
Allah ya muna arziki na wuri na noma, mutanenmu suna noma. Akwai mutumin da ka iya noma buhu 10,000, 20,000 ga damana. Akwai noman rani ba kalori mahara. Kuma Ni wannan tunanina ne, duk Najeriya na gaya ma babu jihar da bata bunƙasa harkar internally generated revenue nata ba irin Zamfara.
Gaskiya. Da yanzu abin da muka ji Ya sauko har mun kai muna realizing less than 50 million daga 200.
Kuɗin shiga. Shin ka san ma in ka gama abun ya ɗaga, gwamnati ta bada kwangila, kuɗinta ne suka dawo mata?
Subhanallah.
To saboda haka ina kira gwamnatin jihar Zamfara ta yi tunani, ta zaƙulo masana, a zauna a gano hanyar da za a inganta samar da rabanu kuɗin shiga na cikin gida, wanda idan aka yi wannan, ina tabbatar maka, Malam Dr. Anas, magana ba wai magana autonomy ba, ko kuɗin Abuja, wallahi in Allah ya so za ka zauna kamar dai wata rara ce ko wani abu kawai da zai zo, domin za ka ga ɗan kabu-kabu bai biyan albashi, sannan an ƙyale ƙungiyoyi su ɗaya ka ansa abin nan haraji. Yau in ka zo roundabout na Bello Barawa, za ka ga ana kokowa da 'yan ƙungiya da 'yan kabu-kabu. Shin kuɗin nan da akan sa ina aka kai su? An bar su ƙungiya. Yau an kai ma shugaban ƙungiyar 'yan kabu-kabu ko na 'yan taxi ko na masu sai da babura ko na kanikawa, kai kakakka ta yanke saƙa. Ko kasuwancin ma wasu wallahi ba su yi, sai su kuma kawai su shige ofis suna shan shayi, suna shan AC da sauransu. Gwamnati ta ƙyale. In ka zo tasha, abin da NURTW ka tashi ina ya ka zuwa? So ya kamata gwamnati ta himmantu ta tabbatar da ta zaƙulo hanyoyi na samun kuɗin shiga. Wannan shi zai taimake mu ya tabbatar ko kuma ya sa wannan doka da ire-irenta a zartar da su.
To, a barista, cikin ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyar ma'aikatan shari'a, wato 'yan JUSUN, suka ta yi lokacin da suka yi yajin aikin nan shine lalacewar da kotunan mu suka yi, musamman a jihar Zamfara. Ina ji mun taɓa hira da kai a nan ma wurin kake maganar akwai lokacin da inda mana ta yi proceeding na wani kotu tashi ma aka yi.
Gaskiya ne.
Saboda kotuna ruhin su ya buɗe suna ruwa. Za ka ga wani wuri an ka ce ma kotu ce, za ka yi mamaki a ce ya aka shari'a a hukunci.
Gaskiya ne.
Shi yanzu akwai abin da canza bayan jan yaji aikin nan?
Eh, to gaskiya akwai canji, domin an yi ƙoƙari wasu kotuna an gyaggyara su. Eh, kaga akwai kotuna dai da dama dai gaskiya in Wanda aka gyara, in bancin kotunan mu da suke cikin ƙauyuka wanda matsalar tsaron ta sama ba a ma zama.
Wanda aka gyara.
Wasu an gurguso da su inda adda ɗan sauƙin tsaro, wasu kuma alƙalan ma suna nan dai zaune. Amma dai an samu ci gaba, wasu kotuna an gyara su, an inganta su gwargwado dai. Yanzu gaskiya babu kotu a jihar Zamfara da za ka zo wadda ni dai nika zuwa, kusan ma duk lauyoyi za ka isko tana da matuƙar lalacewa irin wannan kamar inda an ka hito.
To yanzu na ga kun for the first time na ga kuna retreat a kotun ɗaukar ƙara ta shari'a musulunci. Wannan wani inganci zai iya haifarwa ga tahiyar da lamuran shari'a? Na ga kuna gabatar da kasidu nau'i daban-daban wanda suka jibanci mu'amalolinku da su alƙalai da mahukunta harkar shari'a.
Eh, to Malam Anas da masu kallon mu, kamar da kuka sani, shi ma'aikaci kowane iri ne yana buƙatar yau da kullum ana faɗakar da shi, ana tunatar da shi, ana Ƙwarai, domin aikin shi ya inganta.
wankin ƙwaƙwalwa.
Abubuwa na zamani suna tasowa, ana samun canji, kuma duk ilimin mutum idan ya zamanto ba a tunatar da shi ko kuma ana ba shi training, me muke kiran Training, horo yau da kullum, to za ki cimma an bar shi a baya.
horo.
To ganin wannan ya sa shi mai girma alƙali alƙalai na jihar Zamfara, Honorable Kade Dahiru Muhammad Gusau, ya shirya wannan seminar ta kwana 2 inda aka yi muƙaloli da yawa kusan guda shida cikin kullum guda uku muka yi. Aka tunatar da alƙalai kan abubuwa da suka shahi mu'amalarsu da lauyoyi, kan yadda ake tafiyar da shari'a a tallafi da ta mu'amala da kuma magana rabon gado da sauransu, domin abu ne wanda gaskiya suna da sarƙaƙiya sosai. Mutum ya san ilimi cewa yau idan wani ya mutu, matar shi tana da kashi kaza, 'ya'yan shi suna da kashi, iyayen shi suna da kashi kaza, ko ya mutu ya ban mata kawai da ɗaya mace, babu uwa ba uba ba ɗa namiji, shin duwa zai yi gado? Sannan mi aka san kowa? Sannan kuma ya za a yi ka raba dukiyar nan ta yi balancing, ta yi daidai, Kowa ya samu kaso ne ba tare da wani ya shiga. To, duk irin wani abubuwan su ne ake tunatar da su. To, a fahimta ta, a gani kuma da kowa ya sani cewa wannan horon yana ƙara ma alƙalai ilimi, yana ƙara tunatar da su da kuma sanin abin da ya kamata su yi a cikin tafiyar da aikinsu na yin shari'a ga 'yan ƙasa.
To.
Barista, a ganin ka wa'anne matakai za a ɗauka wajen rage cunkoso a gidajen yari a wannan jihar?
To, Hajiya, kamar na gaya maki can da farkon wannan abu, na farko a tabbatar da baiwa ɓangaren shari'a cin gashin kanshi ta hanyar kuɗi. Idan aka yi wannan, to aiki zai inganta.
Barista, da an yi magana ka ce kuɗi, kuɗi.
Eh, domin aiki na gwamnati kowane iri bai yi ba Shi social services ne, wato aiki ne na al'umma.
Sai da kuɗi.
Gwamnati ba riba take so ba. Abin da take so, mutanenta, al'ummata da take mulki su gamsu, su yadda da cewa lalle tana yin musu aiki domin su samu kwanci hankali, natsuwa, al'amuransu su yi kyau. To, in ba kuɗi, Hajiya, wannan aikin ba zai yi ba. Idan aka ba ɓangaren shari'a cin gashin kanshi na kuɗi, to aikin zai inganta. Ina tabbatar maki da cewa da zaran aikin kotuna ya inganta, alkali ya samu kwanci hankali, ya samu albashin shi, ya samu wurin aiki mai kyau, ya samu abin hawa, yana da gida mai kyau, wallahi zai tsaya aikin shi. To, in ya tsaya aikin shi, kai lauya ko kai ɗan ƙara ka san kullum alkali na kotu, ba zai yi ka ƙi zuwa ba. Na farko kenan. Na biyu, wurin 'yan sanda su ma akwai matsaloli wurin, domin mai koke zai kai koke wurin 'yan sanda yana tuhumar wane da aikata laihi iri kaza. So 'yan sanda suna kuka muna ba su da ba kuɗin da ake ba su don su yi bincike kwakwara. Ina tabbatar maki a halin yanzu, idan ka kai koke wurin 'yan sanda ta ci aje a kawo mutum ko ina yake, kai da ka kai koke kai za ka ɗauki nauyin tahiya a kamo shi.
Kai za ka ba.
Sannan in aka kamo shi, a yi bincike, a yi bincike. In aka kai abun ya hi ƙarhinka, bari za ka yi.
In ba a yi hattara ba ma, a koma a wancan mai laihin, in ya ba da kuɗin kuma labari ya canza.
To To, ƙila, Hajiya. Sannan abu na gaba shine cewa ɓangaren lauyoyin gwamnati, Ministry of Justice, su ma 'yan za a dinga ba su kuɗin ta yadda aikinsu, to su ma za ga sun tsaya sun yi aikinsu. Domin ni ina wakiltar matuhumi, in na san cewa lauyan gwamnati zai kawo shaidu gobe kotu, duk abin da nake gobe zan tafi kotu. Amma in na san ba zai kawo shaidu ba, sai in ƙi zuwa kotu ko in rubuta takarda cewa ba zan zo ba, ga wata matsala. Kuma da zuwa na da rashin zuwa na, shi zai roƙi kotu a ɗaga mai har a samu kuɗi. Sannan gwamnati da gwamnati ce, ma'ana kotu ce da ɓangaren zartarwa, to za a ɗaga domin an san cewa ba laihin shi ba ne. So wannan kenan. Abu na gaba kuma shine cewa mu mun kanmu ɓangaren lauyoyi, mu kanmu ba ban ɗebe kanmu ba, muna da namu matsaloli gaskiya. To amma a nan ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Gusau, wato Nigerian Bar Association NBA Gusau Branch, muna da kwamiti na discipline wanda muna kula da duk aikin da kowane lauya ke yi. Kuma in ka ɗauki lauya ya yi abu ba daidai ba, kana kawo koke wurinmu, muna da kwamiti da zauna ya bincika a kai maku shari'a. Kuma ina tabbatar ma da cewa idan lauya bai da gaskiya, to za a ba shi rashin gaskiya. So lauyoyinmu sun san da wannan, kuma Allah ya taimake mu suna ba mu goyon baya, suna tsayawa su yi aikin su yadda ya kamata.
Barista, ban katsi hanzarinka ba. Wani lokaci abin yakan bani mamaki, mutum zahiri yayi abin rashin gaskiya, amma sai ya zo ya samu lauya, ba zai ɓoye masa komai ba, ya gaya masa shi ya rashin gaskiya. Sai ka ga lauya yana bugun gaba da cewa zaka ga a wajen shari'a ya samu yayi winning mai gaskiya, kuma an tauye masa haƙƙi, shi a matsayin shi na ganin shi jajirtacce ne akan shari'a, ko kuma wata lugga ta magana ce ko yaya ni ban sani ba. Me yasa shin ba kwa sa tsoron Allah ne a cikin wannan al'amarin naku ne misali, ko kuwa?
To, Hajiya, akwai tsoron Allah a cikin aikin lauya, kuma shari'a ta Musulunci ta yadda da aikin lauya. Kuma ga Ƙa'idodi na aikin lauya wanda a turanci suke ce ma rules of professional conduct in the legal practice ko kuma rules of professional conduct for legal practitioners ya haramta ma kai lauya ka tahi ka ce ko ta halin ƙaƙa sai ka kare wanda hake wakilta bayan ta bayyana gare ka cewa ya aikata laifi. Wato mutane ba su fahimci wani abu ba ne. Shi tsarin doka ta Musulunci da wagga wadda muka amfani da ita ta Bature, da zaran kacewa na ya aikata laifi, to matahumi ne. Kuma ƙa'ida ta shari'a Musulunci da Bature, tun sadda kace ya aikata laihin nan har a kai ran da za a ƙara shari'an nan, to shi fa mai gaskiya ne. Shine ake ce ma presumption of innocence. Yana cikin kundin tsarin mulki kuma yana cikin dokokin shari'ar Musulunci. Kuma ita shakka komi kankantar ta ga ƙa'ida ta shari'ar Musulunci, to an yadda alkali ya ban mai laifi bisa ga shakku da ya zarce mashi hukunci ya kama shi da laifi. Shi yasa ya ga an cewa beyond reasonable doubt. So akwai mutanen da ba su fahimci wannan ba, sai su ɗauka cewa kana zuwa kana kare mai laifi ne. Shi lauya zai kare mai laifi don ya tabbatar cewa shi ma mai laifi tun da ɗan ƙasa ne, yana da nashi haƙoƙi, an yi mishi adalci. Adalci ta hanyar azartar mashi hukunci daidai da laihin da ya yi.
Ko a sassafta musu.
I, kuma ana sassaftawa.
To barista, mukan samu issue, sai ka ga mutum ya shekara huɗu, biyar a waiting trial.
Na'am.
Mun sha zuwa prison visit da shari'a, kuma daga ƙarshe suka ji an ce an nemi file ne tsakanin wurin 'yan sanda da ma'aikatar shari'a.
Gidan yari.
Ka zama ma'aikatar shari'a.
Kwarai.
Wai me ke sa a ce file ɗin matuhumi wanda shekara 4 tsare a ce wai an nema an rasa?
To lalacewa da taɓarɓarewar aikin gwamnati ne daga wurin 'yan sanda, daga ma'aikatar shari'a. Akwai rashin kula, akwai a ɗauki case a ba mutum a bashi da shi, baya reporting ga kowa. Don haka duk abin da ya yi shi kenan. In ma an yi case an ƙare, kotu ya nasara bai nasara, haka zai ɗauko file ya dawo ya aje ofis, ya gaya ma mai gida nan cewa to case kaza mun ƙare shi, shi kenan, ba bincike. Kuma haka ake. Ina kira ga Attorney General na yanzu, Barista Aminu Junaidu, da ya sa ido akan wannan, ya ƙirƙiro kwamiti ko ya dawo da tsari irin wanda aka amfani da shi da sadda muna jihar Sokoto. Idan aka baka aiki, dole ne ka dinga reporting ga na gaba gare ka cewa an yi kaza, an yi kaza, ga inda aka kwana, ga ina, kuma ka rubuta cikin fayil kuma a aje.
Ila inda ma ka buƙata a baka professional guide.
A baka.
Tunda suna gaban ka sai su baka.
Lokacin da mun yi lauyan gwamnati, shekara ta 21 na aikin gwamnati, da kaina na rubuta na aji. Ga lokacin sai da na shekara 2 zuwa 3 Ministry of Justice ba a taɓa bani fayil in ta kotu ba, sai dai in bi na gaba gare ni.
Kana kallo
Ina kallo. Aka kai sai mu tai tare a ce to in yi.
Ya kalle ka.
Ya kalle ni, inda kuskure ya jawo riga ta ya gyara min in tashi. In ya ga ma zan durƙushe a gaba ɗaya, ya miƙe ya anshi abin gaban kotu saboda daidai ne. Har aka kai ana bani legal advice, wannan shawara da in case file ya taho daga wurin 'yan sanda, a dubi In shaidun da akwai ciki da tuhumar da aka yi da doka, domin kowace doka tana da rukunanta.
A dubi hujjojin da akwai.
Kowane laifi yana da rukunan shi. Idan yana da rukunai guda huɗu, in guda babu, to sai dai wani abu daban, ba wannan laifi ba ne.
Amma in sun cika huɗu.
Amma in sun cika huɗu, to laifi zai tabbata.
Ya Tabbata.
Sannan Za ta tabbata.
Tuhuma za ta tabbata.
Sannan in ka ba da legal advice ga wancan lokaci, mahi yawa kai ake ba a ce ka tafi ka gabatar da wanda ake tuhuma gaban kotu a yi mai shari'a.
Tunda ka ce akwai case.
Kai I. So kuma duk ka je kotu ka dawo nan, sai ka zo ka so shugabanka ka faɗa mai cewa ranka ya yau mun zo kotu, an yi kaza, an yi kaza, na ɗau shaidu kaza, ga shi to saura shi kaza, to ya za a yi mi gobe, yaushe an ka ɗaga lokaci kaza. Sannan ofis aka barin fayil. Lauya bai ɗauka fayil ya samu wuta ko ya riƙe ga jaka ta ya hau kabu kabu ya yi gida da shi, ba a haka.
Amma yanzu wurin wankin mota ma sai haga file, case file cikin mota. Su wayannan matsalolin akwai su. So saboda haka yana da kyau a inganta aikin gwamnati, a gyara shi. Su masu aikin kuma su yi aiki tsakaninsu da Allah. Hanyar aikin ka nan za ta sa ka wuta, nan za ta sa ka aljanna in ka kyautata. In ka bari haƙƙin wani ya salwanta, to Allah zai kama ka laihi. In ka ji tsaye aka zartar da mu wanda bai yi laihi ba hukunci na laihin da bai yi ba, kuma Allah zai kama ka. In ka sa aka wanke wanda bai yi laihi ba, kuma Allah zai baka lada. Kuma akwai lauyoyin gwamnati da haka suke neman beli, sai mu zo su miƙe tsaye, ina neman belin wani, ana tuhuma ta da kisan kai ko fashi da makami ko sata ko yaɗe, su yi su ce, to mai girma mai shari'a, mun duba case file, amma gaskiya ba mu ga abin da ya alakanta matahumi da laihin nan ba, don haka ba mu da ja a ba da shi beli. Ana samun wannan. To kan wannan ce farko, a kowane ɓangare na gwamnati da ɓangare na al'umma akwai mutanen kirki, akwai marasa kirki, akwai masu son a yi gaskiya, akwai wanda kuma ba son a yi. Akwai wanda zai runce idon shi ta kowace hanya ya ga cewa ya yi abu ko don ya birge ko don ya samu wani abu, bai tunanin cewa abin nan ba daidai ba ne. So saboda haka wayannan abubuwa idan aka gyara su, to za ka ga cewa gidajen gyara hali na yanzu wanda aka ce ma gidan yari a da, so da yanzu ka san ba a cewa gidan yari, correctional centers. To in Allah so za ka samu cewa masu zaman jiran yanke hukunci sun karanta, ƙila ma masu wayanda aka yanke ma hukunci su yawa. Na'am.
To yanzu kusan mun yo gangarar ƙarshe, ya kake kallon dangantaka tsakanin lauyoyi da alƙalai? La'akari da inda an ka fito, zan iya tunawa a shekarun baya an taɓa samun takaddama tsakanin ɗaya daga cikin mamban ku, Barista Jibril, da har CJ ta harzuka ta hasala ta ce a kai shi gidan yari daga cikin kotu. Lauya, ina ganin lokacin NBA kuka shiga kuka fita, wannan shi ya nuna cewa wasu lokuta tsakanin lauyoyi da alƙalai akan samu abun nan. Amma ya zuwa yanzu, miye ba ya kake assessing na dangantaka alƙalai da lauyoyi masu wakilta masu shari'u a gaban kotu?
Eh, to halin da muke ciki yanzu, gaskiya hulɗa da alaƙa tsakanin lauyoyi da alƙalai ta inganta sosai. Kuma kowace lokaci kurakurai ne aka samu. Kuma mun fahimta daga baya cewa shi wannan abokin aikinmu, gaskiya ita magana ta gaskiya, matsalar daga wurin shi take. Eh, kuskure ne, kuma shi ma ba wai ya yi abun da ya harzuƙa ta ba ne har aka yi kuskure ne, kuma an fahimci juna domin duk tare ake aiki. Kuma matsaloli suka ɗaure mana kai muna sheƙa can mu nemi shawarwari, kuma mu kanmu mun ga an yi abu ba daidai muka sheƙa mu ba da shawara cewa abu kaza da aka yi ba daidai ba ne, a gyara, a fahimci juna. So yanzu hulɗar alƙalai da lauyoyi a nan jiha ta samu inganci kuma ta kyautata, saboda mun ƙirƙiro wani kwamiti da aka ce ma Bar Bench Relations Committee, wato kwamiti na tabbatar da kyakkyawar hulɗa tsakanin alƙalai da lauyoyi. Kuma muna zama da alƙalai da lauyoyi. Akwai manyan-manyan lauyoyi, elders da shugabannin ƙungiyar lauyoyi da manyan alƙalai da ake zama round table a tattauna kan matsaloli. Sannan kuma lokaci aka kiran duk alƙalai da dukkan lauyoyi a taru yanda hali ya bai, sai a zauna a tattauna, a fahimci, kowa ya san matsayin shi, kowa ya san abin da ya kamata ya a kotu. To alaƙa dai ga yanzu alhamdulillah.
To kusan daga ƙarshe, na san kun sha kokawa cewa idan aka dibi yawan shari'un da akwai da yawan kotuna ko kuma alƙalai, musamman a level na High Court, akwai ƙaranci. Kun sha kira da cewa a dubi yiwuwar ɗaukan alƙalan manyan kotuna domin a rage yawan cunkoson shari'u. Shin zuwa yanzu akwai abin da ya canza, ko kuma yanzu dai kotunan da muke da su, wayan ga divisions ɗin su ne?
To, wannan divisions da muke da su dai har yanzu su ne. A ɓangaren High Court, alhamdulillah an samu cigaba domin mun samu ƙarin alƙali guda, Justice Bello Muhammad Kucheri, yake Court 7 yanzu. Su kuma a ɓangaren Shari'a Court mun samu yanzu haka ma akwai kotuna guda biyu da an ƙirƙiro a cikin garin Gusau.
Sabbi ake.
Sabbi, wanda za su fara aiki ba da daɗewa ba, domin me? Don a rage ma Upper Shari'a Court 1, 2 and 3 Cases don Eh, su ne ya biyar a cikin garin Gusau, domin a ɓangaren shari'a gaskiya nan aikin yake, domin su suna da original and appellate jurisdiction, wato hurumi na ka shigar da ƙara gaban su nan take, kuma appeal na zo masu.
Duk upper shari'a ne an kai
Don haka sai ka cimma case Upper shari'a court.
Upper shari'a.
Ita higher ita ta ƙarshe.
Ta ƙarshe, ƙasa gaba ɗaya.
Eh, ƙasa gaba ɗaya. Upper ita a tsakiya, sai shari'a court of appeal.
To kana iya shigar da shari'a a upper kai tsaye?
A Upper kai tsaye ba tare ma da ka ta higher ba a jihar Zamfara. Eh, saɓanin Sokoto, sai dai ka ta higher ko kuma an ba ta abin da aka ce ma hurumi na musamman, special jurisdiction. To yanzu akwai wannan. Illa dai abin da muke fata yanzu shine cewa muna da ƙarancin kadis, domin a ƙa'ida muna da, ko ga doka muna da shari'a court of appeal Gusau division, muna da Talata Mafara division.
Okay, akwai division a Talata Mafara?
Yes. Akwai ɓangaren Talata Mafara, akwai Gumi, akwai Ƙaura.
To, ni amma dai wannan ɗaya an kai sani.
To ai saboda babu alƙalan ne. Su kadis kadis ne.
Na gane.
Don haka yanzu ya kamata Gusau ake tsaya, duk Gusau ake yi ne.
To don haka appeal ɗin yanzu Gusau ɗaya ke tsaya.
Taimakon da Allah ya mana kuma mun samu ƙarin alƙali guda, shine alƙali Isa Hamza Ismail, ko kuma Kadi Isa Hamza Ismail, da ya zama da panels guda biyu, court 1 and 2 na Gusau duk suna zama. To in shari'a ta zo daga ɓangaren Talata Mafara, wanda ya haɗa da ƙananan hukumin Talata Mafara, Bakura, Maradun, to Gusau za a yin ta. Gumi an ka Bukkuyum, ɓangaren Gumi kenan. Sannan akwai Ƙauran Namo da Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi, su kuma na Ƙaura. Ita Gusau dama tana kula da Gusau, Bungudu, Maru da Tsafe, amma dai shari'un na Gusau sun yi yawa. Shi yasa Gusau zamanta abin nan babban birnin jiha take da kotuna guda biyu. To abin da muke fata ya zamanci cewa muna da kadis ɗaya har guda goma sha biyar A jihar Zamfara, wanda za su iya zama Mahora uku kenan, don uku uku suke zama.
Da za su iya zama wa'ancan divisions. Kadi 15. Panel ɗin.
Panel ɗin ba ɗaya ba biyu, dole kadis ba su shari'a sai alkali kadi uku. Ya zama Mahora tana da nata, Gumi tana nata panel, Ƙauran Namoda na nata, sannan Gusau 1 and 2, kaji uku so goma sha biyar.
Kadi 15.
Sannan ga grand kadi. To shi muke fata.
To shi grand kadi yakan zauna a panel?
Ana zama da shi ƙwarai da gaske, yana shari'a. Kuma alhamdulillah wanda muke da shi gaskiya haziƙin mutum ne, yana ƙoƙari.
So yanzu akwai Ana kuna yunƙurin making effort na a samu ƙarin kadi?
Eh, muna ana wannan ƙoƙari.
Yanzu nawa gare mu so far?
Yanzu abin da muke da su guda shidda.
Okay. Don haka muna buƙatar tara.
Eh.
Inda hali.
Inda hali, amma zai wuya su samu lokaci guda.
Na.
Sai dai za a iya nema a hankali har ya zan Allah ya kai lokacin da za mu same su gaba ɗaya. Eh, saboda harka tana da nauyi, akwai kuɗi da sauransu. Shi yasa muke ta magana cewa ya kamata a ba su 'yancin kasu na gashin kuɗi, domin ga ka'ida ba za a ma yi ma high court judge ba, alƙalin babbar kotu, sai gwamnati ta tanadar ma gidanka na zama, official residence.
Ba su Amma yanzu mahiyancin su duk personal residence ake zama.
To ka gani, kana da mota ta hawa, kana da ma'aikata, kana da utility vehicle, akwai maganar generator, tunda wutar gaba ta tsayu ba har yanzu.
Kuma ko cikin dare aiki aka
Ko jiri da dare aiki. Alkali gida ne da ofis ya kamata yana da standby generator, generator mai ba wuta da NEPA ta ɗauke a kunna.
Saboda nazarin shari'a.
Eh, domin alkali na high court yana aiki sosai, kuma kullum ana zama, sai in ya zama weekend, wato ƙarshen mako, ko ranar hutu, ko kuma sun tafi seminar, tunda su ma suna zuwa wurin ƙarawa juna ilimi, ko kuma abin da muka ce ma annual vacation, wato hutun shekara-shekara da ake, ko hutun Kirsimeti. So suna aiki sosai, domin duk abin da suka yi a kotu za su tsaya kotu, in lokaci su tafi da gida, kuma su tashi cikin gida cikin dare su duba, su yi nazari, su rubuta hukunci, su dawo da su su gabatar da shi.
To masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa da Barista Junaidu Abubakar, a shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa reshen jihar mu ta Zamfara. Barista, muna godiya akan wannan tattaunawa da kuma ilmantar da mu da kai, musamman yadda tsarin tahiyar da sha'anin harkar shari'a yake a jihar Zamfara.
Madalla. Malam Anas.
A madadin abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'assalam.
Assalamu.